أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Barkamu da warhaka, barkamu da ƙara saduwa cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV. Yau insha Allahu za mu taɓo ɓangaren fassarar mafarki. Mafarki idan mutum namiji ko mace ta yi mafarkin jima'i, ma'ana saduwa kenan, me yake nufi? Don sau da dama za ka ga mutane suna yawan yin wannan mafarkin, kuma wasu suna tsorata, wasu suna tunanin mata ne za su yi tunanin ko kuma irin aljani irin jinnul asha kenan, irin mijin dare da ake faɗa, ko kuma wasu abubuwa makamancin haka. So da dama mutane suna son su san meye ma'anar wannan fassarar mafarkin nasu. To a yau insha Allahu mun ɗan kawo guda 12 daga cikin fassarar mafarkin. Ba shi kaɗai ne ba, amma ire-iren wannan shi ne aka fi yi gaskiya. To shi isa muka zaƙulo su, kuma yau insha Allahu za mu yi magana a kan shi. So da farko dai a cikin abin da za mu gabatar shi ne yawanci mafarki mutum yana yin jima'i, walau namiji ko mace, mafi akasari a kusan kashi 70 za a iya a ce kenan alkhairi ne. Alkhairi ne. Mafi akasari a mafarki mutum yana yin jima'i, kamar yadda muka faɗa, kashi 70 alkhairi ne. Domin yawanci idan mutum ya mafarki yana wannan saduwa da mace ko kuma mace tana saduwa da namiji, abu ne fassararsa mafi yawa yana nuna cewa zuwan samun arziki ne, kamar samun dukiya kenan nan kusa. Wani lokacin kuma yana nuni ne da kamar misali mutum ya daɗe ko in ce yana neman aiki, to ana mishi bishara ne da cewa aikin ya kusa samuwa. Wasu kuma cimma wani buri nasu kenan, musamman idan har ka samu ka biya buƙatarka a cikin mafarkin. Misali irin idan a cikin mafarkin da kai kana saduwa ko kuma kina saduwa da namiji, sai aka samu har aka samu ka biya buƙatarka ko kuma kika biya buƙatarki, misali irin abun nan da ake yi dai ma'aurata sun gane, ko kuma in ce manyan mutane za su fahimci abin da nake nufi. To idan har aka samu wannan, to ya fi nuna cewa ma a wannan burin naka da kake nema da sauransu za ka cimma. Wannan kenan a taƙaice abin da za a iya fassara fassarar mafarkin da jima'i kenan, misali a taƙaice kenan. Amma idan za a buɗe a yi magana akan ɗaya bayan ɗaya, ga yanda abubuwan suke kasancewa kamar yadda muka fito da su. Shine aka ce kamar misali idan mutum ya yi mafarki da matarsa suna irin saduwa, wato kai mafarki wannan da matarka ne kake saduwa da ita a cikin mafarki, to hakan yana nuna alama ne na soyayya da kuma ƙaunar juna da yake tsakaninku. Ma'ana akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninku. Wani lokacin kuma samun ciki nan kusa yake nuni, ma'ana ana muku albishir cewa matarka ta kusa samun ciki, idan kuma ke ce kika yi to kin kusa ɗaukan ciki kenan. Abin da abin yake nufi kenan idan namiji ne ya mafarki da matarsa, ko kuma a'a matar ne ta yi mafarki da mijinta suna saduwa, to abin da yake nufi kenan, ma'ana akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninku. Wani lokacin kuma ana muku albishir ne da cewa shi matar ta kusa ɗaukan ciki. Sannan mafarki na biyu da muka fitar a nan shine idan kuma mutum Ya yi mafarki da wanda ya mutu. Ka yi mafarki kana saduwa da wacce ta mutu ko kuma wanda ya mutu, to gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin mafarki irin wannan wanda kuma babu kyau, yana nuni ne da damuwa da matsaloli da yake damun mutum. Matsaloli ne da damuwa wanda yake damun ka ko kuma yake damun ki, shine abin da yake nufi mafarki da mamaci ana saduwa, walau namiji ko mace. Sai na uku shine mafarki saduwa da wanda baka sani ba. Ki yi mafarki kina saduwa da namijin da baki san shi ba, ko kuma ka yi mafarki da macen da baka san ta ba. To hakan yana nufin cewa mutum yana cikin damuwa da tsoro. Sannan mafi yawa yana nuna cewa abin da mutum yake aikatawa ba shi da kyau, ko kuma a'a akwai wani abu mara kyau da zai faru da shi nan gaba. Idan ka yi mafarki da macen da baka san ta ba, ko kuma kika yi mafarki da namijin da baki san shi ba kuna saduwa, to hakan yana nufin cewa abin da kake aikatawa ko kuma kike aikatawa abu ne wanda bayi da kyau, ya saɓa wa shari'a, wato kamar ana maka gargaɗi kenan da ka daina, ko kuma a'a ka kiyaye wasu al'amura na rayuwa wanda zai iya, wanda ka san kana aikatawa, wanda zai iya kai ka ga cikin damuwa da sauransu, ko kuma wata masifa ce ake maka nuni da cewa zai same ka. Allah Ubangiji ya kiyaye. To sai mafarki kai musulmi ne sai kai mafarki da kana saduwa da wanda ba musulma ba. Ana a cikin halin saduwa kenan. Mafarki dai da misali a ce kenan musulmi da Kiristan misali kenan, ka yi mafarki kuma a cikin ana saduwa a mafarkin, to wannan alkhairi ne da samun arziki mai yawa. Shari'a saɓanin hankali ko? To dai abin da yake nufi kenan, in ji malami kenan, ya ce mafarki da Kiristan ko kuma wanda dai addininku ba ɗaya ba misali, to alama ce ta samun alkhairi da samun arziki mai yawa. Yawwa. Sai kuma na biyar shine jima'i da irin zaki, lion kenan ko? Yawwa. So idan ka yi mafarki dabba kenan, idan ka yi mafarki da zaki, hakan yana nufin cewa samun nasara ne akan maƙiya da kuma samun daraja ne a gun, samun kuma daraja ne a gurin su, da kuma samun daraja a gurin aiki. Ma'ana ka yi mafarki kana saduwa da zaki. Mafarki ba abin da baya iya kawowa. So dai a wannan littafin malamin yake cewa idan ka yi mafarki kana saduwa da zaki, to ana maka albishir ne da cewa za ka yi nasara akan maƙiyanka, sannan kuma za ka samu daraja a gurin aikinka ko kuma sana'arka. Sai kuma jima'i, mafarki mace tana jima'i da wanda ta sani. Mace kika yi mafarki kina jima'i da wanda kika sani amma ba mijinki ba ne ba. To wannan ana miki albishir ne da zuwa gaba ɗan kaɗan kenan, nan gaba zuwa kaɗan misali zaki zuwa gaba dai misali shi wannan wanda kika yi mafarki da shi zai iya kasance zai nema aurenki. Shi wanda kika yi mafarki da shi ɗin misali zuwa gaba zai zo ya nemi aure a gurinki. Sai kuma na takwas, mafarkin yin maɗigo. Wato idan mace ta yi mafarki Tana maɗigo, ma'ana lesbianism kenan ko lesbian. So idan kika yi mafarki cewa kina saduwa da mace 'yar uwarki, to idan wacce kika yi mafarki da ita, misali kin san wacce kuke aikata wannan abun a mafarki, kin san ta a zahiri, to akwai ma'ana kenan akwai wata sirri ko kuma akwai tabbatar alaƙa da ke tsakaninki da ita. Sannan akwai sirrinki wanda mutane ba su sani ba, wacce kuma ita ma babu wanda ya san sirrinki, wannan sirrin naki sai ita. Sannan ita ma kin san sirrinta wanda babu wanda ya sani sai ke. Sannan wani lokaci kuma samun labari ne mara daɗi ko kuma masifa ne. Wani lokacin kuma samun haihuwar ƴa mace ne, ma'ana za ki samu ƴa mace. Idan kuma kin kasance mace ce mai yawan saɓo, to za ki saurin tuba. Abin da dai ake nufi a nan cewa idan kika yi mafarki irin ana aikata irin wannan mace da mace, to idan wacce kika sani ne, to wannan akwai tabbatuwar irin alaƙa tsakaninki da ita na amana. Misali, kin san sirrinta, ta san sirrinki. Sannan wani lokaci kuma yana iya nufin cewa haihuwar ƴa mace ne za ki yi nan ba da daɗewa ba. Sannan wani lokacin kuma idan kin kasance mai aikata saɓo, kowa wanda yake saɓo yake yawan saɓo, saɓawa Allah, ya san abin da yake aikatawa. To idan kin kasance kina irin wannan halin, to yana nufi ne ki sauri ki tuba, ki bar wannan halin da kike na saɓawa Allah. To sai kuma na tara, idan kai mafarki kana jima'i da matar ɗan uwanka, matar ɗan uwanka ma'ana yayanka kenan, kai mafarki kana saduwa da matar yayanka, to malami yake cewa alkhairi ne da za ka samu ta ɓangaren ita matar ɗan uwan naka, ko kuma a'a, ko kuma ga eh ko kuma akwai wani gaba da ke tsakaninku. Idan wato akwai wani gaba da ke tsakaninku, in akwai wata gaba da ke tsakaninku, to za a samu, me zan ce ne, irin za a warware wannan matsalar kenan, za ku dawo cikin mutunci da kuma abin nan. Idan kuma saurayi ne wanda ba shi da mata, wato kai mafarki kana saduwa da matar ɗan uwanka kuma kai ɗin kai baka da mata, to shi wannan mafarkin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba wannan mafarkin. Amma idan fyaɗe ya yi mata, to yana nuni ne da yawan saɓon da yake aikatawa. Idan ka kasance baka da mata sai kai mafarki kana saduwa da matar ɗan uwanka, to wannan kawai dai irin wani sign irin na ballagan nan ne da sauransu misali, ko kuma kawai shaiɗan ne yake so ya kawo maka wani abu na daban. Amma idan kuma ka gani a wannan mafarkin baka da mata kuma sai kai wa matar yayarka fyaɗe, to wannan wani aiki da kake aikatawa ne na saɓawa Allah ake maka gargaɗi a kansa kenan, da kuma ka guji aikata ire-iren waɗannan ayyuka na saɓawa Allah. Budurwa da bata da aure, idan ta yi mafarki tana saduwa da Namiji, alama ce da yake nuna aurenta ya kusa kenan. Idan ba aljanin dare ba ne ke damunta ba kenan. Eh, domin su ma suna irin jinnul aisha kenan, suna sa mace ta dinga irin wannan mafarkin. Amma idan ya kasance ba shi ba ne ba, to baki da aure kuma sai kika irin wannan mafarkin, to aurenki ne ya kusa. Idan kuma to wannan shi ne kenan. Sai kuma matar aure, ma'ana ta yi mafarki tana jima'i da wani namiji daban. Kina da aure kuma sai kika yi mafarki kina jima'i da wani namiji daban wanda ba mijinki ba, to samun wani abu ne daga wannan mutumin. Za ki samu wani abu kenan daga gurin wannan mutumin da kika yi mafarki da shi ɗin, ko kuma tana buƙatar jima'i ɗin ne daga gurin mijinta amma ta kasa gaya masa. Idan kuma a cikin mafarkin sai ta ga tana buƙatar jima'i a gurin mijinta amma shi ya ƙi, to yana nufin a zahiri akwai abin da yake damunsa. Ma'ana idan kika yi mafarki da wani namiji daban, to abin da yake nufi kenan za ki samu wani abu ne a gurinsa. Idan kuma a'a, ba haka ba, to akwai kina da buƙatar mijin ke biya miki buƙata amma shi kuma yana ƙi. To idan kuma har a cikin mafarkin ne kuma sai kika nemi mijin ke biya miki buƙata, nan ma yake nuna ya ƙi, to a zahiri akwai wani abin da ke damunsa sosai da sosai. Sai ki tambaye shi domin samun sauƙin wannan abin da yake damunsa. That means it's not ordinary kenan ko? Sai kuma idan me sannan idan mutum ɗalibi ne, kai ɗan makaranta ne, sai kai mafarki kana saduwa da mace, hakan yana nuna cewa samun nasara ne akan karatun da kake yi. Ma'ana za ka samu sakamako mai kyau a cikin karatun da kake yi, musamman ma in aka ce jarabawa ce ta kusa kenan. To irin you come out irin like with flying colors ake cewa ko? So za ka samu dai nasara dai a cikin karatun da kake yi.